To ta yaya za ki hassada ko ƙyashi don ganin mijin wata ya bata kyautar gida ko mota ko kujerar hajji, ko ya je wurin biyan kuɗin biza da kanshi ya ce to sahun gaba nake so a sa ta ko a cikin jirgin, sai ki kama hassada ta kin ga ya sayo mata ƙatuwar iPhone. To ke 'yar kaza uba kin zauna haka nan 'yar uwa kamar laka ko kanwa, ta ya za a yi ɗan uwa ya yi jihadi? Ke ba ke jihadi fil laili ba. To ta ya za a ke kuma ya miki jihadi da rana kata? Saboda mahaukaciya ce ta yaye shi. 'Yar uwa, bari in muku bayanin wasu magunguna waɗanda idan kika yi amfani da su kin kecere ni, kin sai daraja, kin sai girma, kin sai matsayi, kin sai muruba. Sannan 'yar uwa, to daga lokacin kin karɓi lasisi na karɓar ɗan abun taɓawa daga wurin oga. Wannan sakatariyar oga, sakatariyar oga, new arrival, new arrival. To 'yar uwa, wannan sakatariyar ogan gari ne wanda aka tanada, gari na musamman na ƙwarai, garin da idan dai mace ta yi amfani da shi, to zancen kyauta, zancen nishaɗi, zancen farin ciki, zancen saka mai gida a aljihun gaba, zancen a kaɗa shi na annabi ya shigo kasuwa, to walfauru da gaggautawa fardun farilla ne ya kammala. Saboda wannan gari ne na gaske, garin da mata har kyautuka sun sha ba Babangida S Naira likitan mata a kan shi. Gari ne na ƙwarai wanda mata in suka yi amfani da shi, 'yar uwa, ranar baki fira da wando don har likin zaki ji kina yi. To bugu da ƙari kuma sai na aka ƙara fitar muku da mai zaman kansa wanda aka sa suna garin jirgin fari sahun gaba. Secret of Dominance. Wato shi wannan laƙani ne, sirri ne wanda shi har wasu 'yan sirruka, wasu 'yan laƙanona sai da aka haɗa, saboda kun san ba wai ƙaramin gwarzon aiki za ki yi ki samu wannan shiga jirgin fari ɗin nan ba. Kuma 'yar uwa aka yi ki kujerar gaba babbar hajiya ki zauna ki ɗaurin ture ka ga tsiya. Ki harɗe ƙafafu kina shan ɗan abun taɓawa yana ratsa ƙwaƙwalwarki. To ki nemi wannan tagwaye ne, dan in kika haɗa su biyu, to 'yar uwa, ranar da kika san an ɗaura ban an binne shi babu wanda ya gani, to babu uban da zai hana shi tashi. To haka 'yar uwa idan kika yi wannan shirin mai gida ya rufta, idan ya faɗa, 'yar uwa shi kenan an kammala. To ba ma nan abun mamakin yake ba. Dukansu akwai zumarsu. Akwai zumarsu, set ne aka yi zuma da gari. Idan na ga kun ci gaba da nishaɗi ma za a fito da tsimin kowanne, sannan za a fito da na matsin kowanne, kuma za a yi na sanyin kowanne. Ya zamana ɗungurungun kulluhu jami'an. Sallar ɗan Fulani a ce ka yi azahar, ya ce ai ɗungurungun kulluhu jami'an nan kulle har isha. To 'yar uwa, a gwada a sha mamaki, a gwada a bawa mai gida mamaki, a gwada a samu zaman lafiya mai ɗorewa, a gwada a ci gaba da riƙe mai gida, a gwada ya daina sha'awar wata, ya daina son kula da wata. Waɗannan har caccanza daɗin ki za su yi 'yar uwa. In an ji ki farfesun kaza, jibi a ji ki na kayan ciki, jibi a ji ki jalof, gata a ji ki ainihin farar shinkafa, sannan a ji ki 'yar uwa tuwon samo. To kin ga idan kina canzawa mai gida ba zai canza aure ba, saboda dama jinki ko da yaushe kala ɗaya shi ke sa ya yi marmari ko sha'awar canza wata. Saboda ya ga babu wani zallan nishaɗi ko farin ciki. Amma idan ya ji kina caccanza zai ce to ni mata 1000 garan har yanzu ban kai ga 500 ba, ballantana in ƙure maleji. Saboda haka a gwada kuma a tura wasu suma domin su ji daɗi.